Assalamu alaikum. Ni dai suna na Minal Abubakar, amma an fi kira na da Minal 'yar mama.
A cikin fim ɗin nan a me kika fito?
A wannan fim ɗin na fito da suna Amina, wacce ake
Wani fim kike ɗauka yanzu?
A yanzu muna ɗaukar fim mai suna Mai Bleaching.
Wani sin aka yi burge ki?
Sin ɗin da aka yi ya burge ni, sin ɗin da na ɗauki kuɗi na ba wa maman ƙawata.
Wani aka yi baki haushi ranki ya ɓaci?
Sin ɗin da aka yi raina ya ɓaci shine wanda ta kore ni, tana zagi na, tana ci min mutunci. To amma na san cewa shi jarumi dole sai ya zama yana haƙuri, ya jure dukkan wani abu, shi yasa bai dame ni ba.
Me kika mata har ta buɗe baki babu ƙawarki ta zage ki?
Kawai saboda na bata shawara akan cewar gyara kayanka, ta yi wa yarinyar ta magana, ta gyara, tana mu'amala da yarinyar da na ga cewa sometimes habit ɗinta ba shi da kamar bai yi ba.
To yanzu misali a cikin fim ɗin da ake ɗauka mai suna Mai Bleaching, wani role kika taka?
Eh to, na taka role ɗin da na fito a ƙawar Firdausi.
Ita Firdausi Mai Bleaching kenan. Wani sako zaki tura ga masoyanki?
To, ina kira ga masoyana su duba abun nan, idan ya yi musu su kalla. Muna fatan ma cewar insha Allahu Rabbi zai yi musu kuma zai faranta musu. Dama a kullum saboda su muke yi.
Akwai wani sako da zaki tura ga wani ko wata 'yan uwa ko abokan arziki wanda zaki iya faɗa sunansa?
Kamar wa kenan?
Kin ga ko saurayinki
ko ƙawarki ko mahaifiyarki ko sutura duk wani wanda zaki
ma waye ma zaki iya faɗa sunansa.
Banda dan siyasa amma.
Banda ɗan siyasa.
Eh.
Mahaifiyata.
Eh.
Eh to, babban sako dai ni da zan ƙara faɗe shi ne, 'yan uwana mata, mu so iyayenmu. Ni dai ina son mahaifiyata, kuma ina ƙara godiya da Allah Ubangiji ya bata iko ta kai wannan lokaci da har na kai lokacin da na girma. Ina roƙon Ubangiji ya bani iko ni ma ta yi alfahari da ni. Na gode.
Ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
Sunana Minal 'yar mama, wacce kuka fi sani da Zaliha 'yar gidan Baba Kamaye ta cikin shirin Daɗin Kowa.
To yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching wanda tashar Dita ta Hausa TV su ne sai ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin tare da haɗin gwiwar Gidan Hada-Hada TV. Yanka.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bleaching ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Yanzu abin da za a yi Fatima, ki je idan an kawo wuta an niƙa garin nan, ki ɗauko ki zo ki ɗan ɗora mana abinci ko? Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Haka ake son ɗa ta gari. Kai, tashi ka ban guri. Tashi mana ko sai na yi maka.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan?
Kawai ya dace ki shi ki.
Wani yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?